A babi na dafa'i da jalabi, masu wayo sun sani, sai an ci, sai an sha, sai an yi wato sai an yi hayaƙi, sai an yi wato jiƙa itatuwa sun jiƙu suma ayi wanka. Duka komai sai ka taɓa kowane ɓangare. Sai nan bayani ne kan kainuwa, wato kainuwa da Bahaushe yake mata kirari, yake cewa kainuwa dashen Allah. Eh, kainuwa dashen Allah, wato wadda take fitowa akan ruwa ɗin nan ta mamaye kududdufi, ta fito ko ta fito a gefen shi ko ma ta rufe shi gaba ɗaya. To ita nake magana, ita nake magana. Idan kana ganin ta a arha ko kana ganin ta cewan ko ba haka kawai ba ne, a'a, samo ta ka tsinko ta. Idan ka tsinko ta, ka saurari wannan bayani da zan yi akan ta. Ka san shi komai da kaga Allah yayi a wannan duniya tamu muke iya ganin sa, to yayi shi ne don mu. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya ce duk abin da yake ban ƙasa Ubangiji ya halicce ku ne, ya halicce shi ne don ku. Abinda yake ban ƙasa baki ɗaya. To don haka in kaga baka gano alaƙar ka da wani abu ba, to Allah ne bai haska ma ka gano ba. Ta yiwu waninka kuma Allah ya haska masa ya gano. Don haka itatuwan nan suna ɗaya daga cikin abubuwa wanda Allah ya yi su, kusan akwai magungunan cututtukan mu a tattare da su, kawai sai dai idan Allah bai sa an yi tsinkaye an gano ba. To don haka wannan za mu faɗi wani wato dafa'inta da jalabinta, ita wannan ganye na kainuwa ɗin da ake masa kirari dashen Allah, kuma na wanka ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Irin waɗannan zaka samu ana ɓoɓɓoye su saboda irin tasirin da suke da shi. Kana jira ne mutum ya zo sai ka masa, dan in ya je ya ga tasirin, kaga zai ta appreciating kuma yana abu. To amma dai ala ayyi halin muna cikin watan maulidi, dole ne mu dinga faɗan ayyuka irin waɗannan dan murnar da muke ciki ta wannan wata mai albarka. A cikin ƙabilu na Najeriya, ina ga kaman Yarbawa suna daga cikin waɗanda suka fifita amfani da sha'ani na wanka. Yawanci abubuwa suna son abu na wanka. To abu na wanka yana da tasiri. A babi na dafa'i da jalabi, masu wayo sun sani, sai an ci, sai an sha, sai an yi wato sai an yi hayaƙi, sai an yi wato jiƙa itatuwa sun jiƙu suma ayi wanka. Duka komai sai ka taɓa kowane ɓangare, sai ka taɓa kowane ɓangare. To kuma shi wankan nan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu saurin tasirin ganin tasirin su, suna ɗaya daga ciki. Ƴan uwa almajirai, kuyi haƙuri ina ta ɗan tona sirrika. Ita wannan kainuwa, idan ka samo ta gwargwado, sai ka dake ta, ma'ana ka shanya ta ta bushe. In ka shanya ta ta bushe, sai ka dake ta. Idan ka dake ta, to abin da zaka yi abu biyu ne. Na farko, zaka dinga zuba ta a cikin ruwan wanka, ka iya haɗawa da gishiri. Yawwa, ka haɗa ta da gishiri, ka zuba gishirin ɗan ƙaramin cokali haka, irin cokalin wannan kamar wannan ɗin nan haka, sai ka zuba. Sannan ita ma sai ka ɗibe ta kamar hakan, sai ka zuba a ciki, sai ka juya ruwan, sai ka dinga wanka. Sannan wani garin kuma sai ka sami turare mai kyau kaman alƙalin goma ko kafin kafin ko turaren sandal ko turaren ambar na ruwa kenan, sai ka samu sai ka cakuɗa. In ka cakuɗa, in kayi wankan ka fito, sai ka dinga Turare da shi kana turara jikinka. Eh, to zaka bani labari insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.